A da can a wani gari mai nisa an yi wata ƙatotuwar kada da take rayuwa a cikin wani ruwa. Wannan ruwa dai kadan nan ita ce sarauniya a ciki. Babu wani dabba da ya isa ya tsallaka ko ya shiga ruwan nan ba tare da izininta ba. Don haka dukkan dabbobin da suke a kewaye da wannan gurin suna jin tsoronta. A nan gefe kuma a wannan dai daji a kusa akwai wani ƙatoton maciji da yake son zuwa gefen ruwan nan ya zo ya sha iska. Shi kaɗai ya zauna sai yamma ta yi ya tafiyarsa. Haka kullum yake zuwa ya zo ya sha iska ya tafiyarsa. Maciji ne mai son ƙulla abota da sauran namun daji irin su kura da tsuntsaye. Idan sun zo gefen ruwan sha sai ya ta yi musu magana. Wata rana wannan maciji yana gefen ruwan nan sai ya ga ƙatotuwar kadan nan. Kada ta kalle shi ta ce, "Kai ne ba ka jin tsoro ko me kake?" Ya ce, "Sannunki, amma fa kin yi kyau, kina ta sheƙi kamar ruwan da kike a ciki." Haka dai suka yi ta hira. Kada take cewa, "Me kake zuwa?" Ya ce, "Na zo ne saboda ina son ƙulla abota da ke." Ta ce, "Lalle abota da ni kuwa sai da jarumta." Haka dai suka yi ta hira. Suna ta hira har suka fara sabawa, suka fara zama abokai. Kullum maciji yakan zo gurin kada su zo su yi ta hiransu, su shiga ruwa har suka zama dai kamar abokai sosai. Wata rana kada tana cikin ruwa ta hango wani abu bata san fatsa ba ne. Ta je ta sa baki ta kama ta ci. Ai kuwa tana ci sai ta ji ta maƙale. Ashe mai kamun kifi ne ke ƙoƙarin kama kifi ya kamo kada. Kada ta yi ta ƙoƙari, ta yi ta ihu. Can maciji ya jiyo ihu na kada. Nan kuwa ya tafi gurin a guje ya je domin kai ɗauki ga me ya samu abokinsa. Ai kuwa tun daga wannan lokaci da maciji ya je ya cinye wannan igiyar ta fatsan nan, ainihin fatsar ta cire. Tun daga nan ya bi wannan mai kamun kifi da gudu, mai kamun kifi kuwa yadda fatsar ya ruga abin shi. To tun daga wannan rana maciji ya ƙara samun aminci da yadda a gurin kada. Daga wannan rana kada suka zama abokai sosai ta tabbatar da jarumtarsa. To a nan babban darasinmu a nan shine abota ta gaskiya ba ta buƙatar jarumta ko wani abu. Abin da take buƙata shine amana da gaskiya. Saboda haka ita abota ta gaskiya ta fi kome da kome. Saboda haka duk mutumin da yake da gaskiya da amana a rayuwarsa ko da ba shi da jarumta ya samu kome a rayuwarsa. Abota da shi takan yi nagarta.